Jaridar Lokanar Amfiri ce ta faɗi. Jaridar ta ce yau kamu da tsaro wanda ake yi wa Ibrahim Ahmadu Musa mai lakanin suna Ibu Karage ya haddasa hirgita da karkarwa ga waɗansu mutanen na kusa da tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou. Jaridar ta ce shugaban ƙasa Bazoum Muhammad yana buƙatar samun cikakken haske a game da jagorancin ƙasa wanda tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou ya yi, inda jaridar ta ce a cewar waɗansu majiyoyi, wato tuni ana faɗin cewa wai masu binciken sifetoci har ma sun riga sun kammala aikinsu na binciken a cikin waɗannan gurare, inda ake maganar cewa wai waiwa damman kuɗaɗe sefa sefa tana guga sefa miliyar 6 aka ɗaɗɗake, wato miliyan 6,000 wai ake maganar cewa an wasashe daɗa ƙaƙa ƙara ƙaƙa daga da baya dambun kuturu ga ƙaya ta ja ragga ta tara ke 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 ke. Jaridar L'Actualité ta ce to wai ma har a ina ne shugaban ƙasa Bazoum Muhammad yake son zuwa ne kai akan wannan sha'anin? Ba amsa. Yayin da anan haka manyan rukunai har guda bakwai na tsarin siyasar ayyukan gwamnati Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou ya gabatar a gaban 'yan majalisar dokoki a ranar Laraba da ta gabata, in ji jaridar La Nation. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce a cikin manyan rukunan tsarin ayyukan da Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou yake shirin gabatarwa a cikin ƙasar Nijar a wa'adin shekaru 5, da farko dai akwai maganar kyautata fannin tattalin tsaron ƙasa, kwanciyar hankalin al'umma da kyakkyawar zamantakewa, kyautata hulɗa tsakanin al'umma ƙasa baki ɗaya da jagorancin ƙasa na gari, ci gaban ɗan adam, wato fannin ilimi, ruwan sha, kiwon lahiya da cimaka, zamanantar da yankunan karkara, bunƙasa ababen more rayuwa, a haɓaka tattalin arzikin ƙasa. Jaridar Le Sahel Dimanche ta ce to bayan da Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou ya yi muhimmin bayani a gaban 'yan majalisar dokokin, an je muhawara inda a ƙarshe aka je kaɗin ƙuri'a wanda sakamako ya bayyana a cikin dipitoci 166, dipitoci 129 sun kaɗa ƙuri'ar amincewa da wannan manufa ta firaminista. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce kaga ya zuwa yanzu dai ana cikin kammala aza sabbin magadan nan gari a cikin gunduma-gunduma na faɗin wannan ƙasa, inda ta ce a waɗansu guraren tuni al'ummar ƙasa ta riga ta san sunayen sabbin magadan nan garin da mataimakansu.